Sunana Nura Didi, wanda ake kira na da Yaya Ɗan Kwambo a fim ɗin Gidan Badamasi.
Madina! Madina!
Ai in ka ga na ɗaya to samfote ka gani, in ka ga na biyu to an fara nuna maka farkon fim ne. Ai yanzu na uku shine fim ɗin, saboda duk abin da kake tunanin babu a wannan sabon da muke yi na wannan na uku, to ko yanzu fa akwai, saboda an faɗaɗa shi, an zuba mutane daban-daban daban-daban, maza da mata, saboda fim ɗin ya ƙara ƙayatuwa. A wannan ne za ka sha kallo, kuma a wannan ne za ka ci dariya, za ka ga yadda ake bariki, kake ganin 'yan bariki suna bariki, to duk a nan za ka gani. A Gidan Badamasi sin ɗin da ya fara burge, da ya burge ni ya fi kowanne sin ma ni a gare ni, shine sin ɗin da muka shiga gidan yari. Can muka sake haɗuwa da 'yan uwana, har wanda ma ban san shi ba, sai gashi ya shigo a matsayin shi ma ashe ƙanina ne, wato shine Adam A. Zango. To kaga wannan sin ɗin, yanayin haɗuwar da muka yi, ga Gwanja a prison, ga Sha'arani a prison, ashe duk zargin da muke ya mutu a wajen garin hanyar Maidugurin nan, ashe yana gidan yari. To kuma sai gashi Allah ya haɗa mu da su gaba ɗaya, har mun ƙara ƙaruwa a cikin gidan da shi Adam A. Zango ɗin. To wannan sin ɗin ya burge ni, kuma na ji daɗi yadda muka yi ma sin ɗin gaba ɗayan mu.
Abacha!
Sa, Bosa, ranka da Bosa.
Waɗannan baƙi ne, maza je ne ɗakuna ba su.
Sannan ku da zuwa kushewa.
Kamar yaya kushewa?
Ku mu je mana!
Kai sarkin gida.
Oga.
Ya baƙi muka yi ne yau?
Baƙi ne muka yi, za a ba su ɗaki su kwana.
Kunna da wani waranti suka shigo?
To ‘yan damfara ne, ‘yan fashi.
Ka ce ‘yan uwa ne kenan.
Eh? Ba ‘yan uwanka ba ne, ni ba ɗan fashi ba ne. Dan ɗan nama dai a tukunya na ɗan ɗaɗɗauka, amma ba wannan ba fashi ba ne.
Wai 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 wai. Tab! Idan ba sai na kashe ɗaya ba, ko kuma bi su cikin ɗaki ɗaya bayan ɗaya, in wa mutum gunduwa gunduwa.
Kai daga ganin ka na lura kai ɓarawon motoci ne. A'a, mai siyan dai motoci da batiran motoci da mukullaye. Kai duk yanda aka yi na lura da kai ɗan damfara ne.
Ni? Ni wallahi ba ɗan damfara ba ne. Inda zan sami damfara ma in samu kuɗi. Ni kowa ma yin damfara. Ba ni ba ɗan damfara ba ne.
To rufe idonka.
Ye?
Ka ƙura min ido. Kalli ƙasa. Kai kuma na lura da kai daga ganinka ɗan yankan aljihu ne, ko kuma in ce turin ɓarayi.
Mai ma ina turin ɓarayi?
Turin ɓarayi yana nufin mai ajiye wa ɓarayi kaya idan sun sato. Ba haka ba ne?
Wa iyazu billahi. Wallahi ban taɓa sata ba.
Wai kai, a ina na san ka ne?
Ni? A ina?
Ba kai ne na sani a Legas ba?
Ƙasan gada ko? Marine Beach.
Wai ba Ɗan Kwambo ba ne bai?
Shi ne mana.
Wai yanzu ku duka ba ku gane ni ba ne?
Ai yara ne, ko Jaba ba su taɓa zuwa ba ai.
To ai Ɗan Kwambo idan su sun manta bai kamata a ce kai ka manta ni ba.
Ba ni labari mana.
Icen kabari ne fa.
A to ni ina ruwana da wani icen kabari, lahira na je da zan ga wani icen kabari? Ha?
To burewa ne.
Ye? Burema? La ilaha illallah.
Aka ce ruwa ya cinye ka a tekun Maroko da Spain.
Haba, haba, dan gwamba, kai dai ma ka san ruwa ba zai ci icen kabari ba wallahi.
To amma shi ne saboda Allah ka gane mu yaran nan wannan yan uwanka ne ka same mu ka dinga ce ma yaran nan haba bure mu wannan kai Burema. Na cire mu mutum kunne wallahi. Ya bi da mu gobe wuya
To saura hanyar lahira, yanzu nan tafi lahira.
To sun ɗin da ya fi bani dariya, inda na ga 'yan sanda sun shigo kama wani yaro mai sai da ƙwaya. Ba ma guri na suka zo na zura da gudu na hige na kamun shiga gida na shiga gaida wata 'yar ƙaramar yarinya. Ba ma ta ce ban san me take cewa ba ma, amma na durƙusa ina gajiya, ya aiki, ya ko kuka ya ta ce doya. Wannan sun ɗiya fi bani dariya.
Ina wuni?
Lafiya.
Ya gajiya?
Lafiya.
Ya haƙuri, ya girma?
Lafiya.
Ya wasan yara, ya kayan wasa?
Lafiya.
Kina lafiya ko?
Lafiya.
Me kuka ci yau?
Doya.
Doya ko? To Ubangiji Allah ya ji kan doya, kin ji? Madina! Madina! Leƙa.
Lafiya?
Eh, leƙa. Idan 'yan sanda ne suke nema, ki ce ba na nan saboda ina tunanin ko Alhaji ne ya turo. A zo a farauce mu, leƙa.
Hajjaju, kin ga muna zaman zaman mu an turo kasusuwa sun kwamushe mu go.
To ai kai ne Amaros, kai har abada ba za ka canja halinka ba. Kullum abu guda ɗaya. To me amfanin wannan yanzu? Eh?
To shikenan mu za mu shiga. Ai mana addu'a Allah ya fito da na ɗaure ko da gaskiya ko babu.
Hey, me kuna jira da shi?
Allah ya fito da kai lafiya.
Ku tafi da shi ɗan iska shege.
Ni jarumi na ai hawa waraka da ta naɗe min uban kuɗi. Saboda abin da ban taɓa tunanin hakan ba ne, ashe ba auren za a yi ba, salon a ɗauke min kuɗi ne.
Madina, gwaira kike ne da Allah. Baƙi fa gare mu gasu ta ƙofar gida, za a ba su kuɗi da ko jakan nan. Wannan Madina ke man wulaƙanci. Ki tarkata komai ki bin ɗaki kamar ɗakin goro, ki da kuɗi. Madina! Madina! To ina ta gane gida hiru. Madina! Madina! Ba ta bayi. Ba ta bayi. Wallahi tallahi ba ta bayi. Ga waya tana ringin, kin ki ɗauka waya kin. Wai kai ina ki kai da Allah. Ai ga wuri.
Malam. Malam, ya ka aje mu a nan gurin muna tsaye muna jira.
Da Allah, ba ku ga Madina ta je ta haka da jaka ba?
A'a, Maka ne.
Da jaka.
Ka shanya mu sauraron ka?
Maka ce ba Madina
Ina kuɗi malam?
Ke da Allah gafara da Allah.
Eh to ka san wani lokaci ya ta sinasinan bana nan. Amma dai akwai ya cara sunanta ko menene? Ka san ita ce suka higo damfara gidanmu. Hausan ma ai ba ta gidanmu ba ce. Gidanmu na, kuɗinmu na, babanmu na. To a gidanmu da ma sai ai babu babanmu na, babu gidanmu na. Dukkan mu zunzurutan Hausawa ne.
Ina zullaziya?
Na'am baba, ina yini?
A'a, sake jikin ki zole.
What? Zuli?
Bazuka, ban son rashin mutunci. Kai ka ce ai mu taho masa ba babanmu na ba.
To ki kuka da kanki wallahi. Wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, kar ki yadda ki haɗa kanki da ni wallahi.
Wannan haka yake, 'yar uwa. A kame ki wallahi, kakki min rashin mutunci dun ban ƙyale ki wallahi. Kuɗi arziki mun ka taho ci. Don haka shi na ina da gata na kusa da ni, don haka dole ne in yi duk abin da naka son yi cikin gidan ga haka ne.
Gaskiya ne wannan.
To alhamdulillahi, masoya 'yan kallo, masoya masu kallon fim ɗin Gidan Badamasi, da wani cece kuce da wani surutu, mun sa su a kan hanya, mun sa su musu ciwo, sannan mun zo mun tsaya gahe ba su da magani. Duk irin wa'annan abubuwan a duniya muna ji. Akwai ina da wani mai gida a Saudiya ma yake, kuma Gidan Badamasi yake kallo, wani Ciroman Bindawa nan. Akwai lokacin da ya kira ni daga Saudiya ya ce to sai mu san da za mu tura musu likitocin da za su ringa kula da lafiyarsu a can, tunda mun aje Gidan Badamasi mun daina. Na kira shi a na ce ranka ya daɗe, ku kwantar da hankalinku, in muka fara zubo Gidan Badamasi sai kun gaji da mu. Ya ce a'a, ai mu mutanen Saudiya in har za ku yi Gidan Badamasi, in za ku yi episode 1000, ya ce wallahi tallahi sai mun zo mun kalli wannan abin da za ku yi, ba ma fashin kallo in dai za a yi. Ya ce kai daga na farko har na biyu bai taɓa missing ba su har yanzu a wayarsa. Yake gaya min cewa in ya ga dama a ƙasar Saudiya zai kunna babban waya ce, in ya kunna ya aje, har zuwa ake a tare a fadarsa kawai ana kallon Gidan Badamasi, kamar ma shi ne mai fim ɗin. Ya ce duk inda ya bi sai a ce ga mai Gidan Badamasi a ƙasar Saudiya. Ai mun ji daɗi, ashe duniya waje-waje suna kallon mu, mun gode. Yan kallo, da Allah a yi haƙuri, ko da mun yi laifi a kira mu a waya a yi mana gyara.
Yau kin sha ado, ga kwalliya, ga hoda, ga shi kin sha kitso, ga kuma jaka.
Duk da dai ka san ai ba yau ne tafiyar mu ba.
Haka ne.
Kuma ni bana iya yawo sai da jaka, sweetie na.
Eh, gaskiya ne. Eh, gaskiya tafiyar mu baya ba ne sai gobe.
Zan maka albishir.
Eh, goro. Eh, goro daga Shagamu ma fari sal.
Anti Hauwa ta amince da auren mu.
Allah! Ya ita da kanta? Ai ke da kanki kin san ita Hauwa aljanna. Ai mutum ya arziki ce, Allah saka mata da alheri. To zagayo mota ma yi magana. Zagayo mota, zagayo mota. Ya salamu alaikum. An suna na Nura Dan Dolo a wani fim ɗin, amma a Gidan Badamasi ana ce min yayi Ɗan Kwambo. Masoya masu kallo maza da mata, a ci gaba da kallon Gidan Badamasi, muna tare da ku. Idan kuma mutum ya sake bai kalli na ukun nan ba, shi